في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي. أولئك
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها
Ki ɗaya ya sako ta ila ajalin musamma, ita ma za ta tsaya zuwa wani lokaci abin ambato. Don haka akan wannan fassara kun ga abin da ake nufi shine mutane kamar biyu sun kwanta bacci, sai ɗayan sai ya mutu a lokacin bacci, ɗayan kuma sai ya falka. Shi ma in ya falka zuwa wani lokaci Allah zai karɓi rayuwa ta yi. Watan da bacci ƙarami kenan da bacci babba. Nan sai Allah ya fara faɗin da mutuwa ƙarama da mutuwa babba. Mutuwa babba ita ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ƙaraman mutuwa kuma wallati lam tamut fi manamiha. Don haka akwai mautatul kubra, akwai mautatul sugra. Na Allah ya faɗe su, ya fara da almautatul kubra, sannan ya faɗi almautatul sugra. A cikin suratul an'am cewa Allah yayi huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum fin nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum fayunabbi'ukum bima Allahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayan ku ya je zuwa ga shimfiɗa ce ta bacci, falyanfudhu bi dakhilati izarihi, ya kakkabe da hannun maya zane ne, sai ya sa ya kakkabe. Fa in arsaltaha, in kuma kassake ta kan nufi ina da rai gaba, fa hafazha bima tahfazu bihi ibaduka salihina, Allah ka kiyaye ta da abin da kake kiyaye bayinka managarta da shi. Don haka bacci ɗai a tashi, Allah ya ce shi ka karɓar rayuwa lokacin da aka yi mutum ya mutu, baban mutum ya mutu, ko yayan shi ko ɗan shi ko wani abokin shi. Wallati lam tamut fi manamiha, haka nan wadda bata mutu ba ita kuma cikin baccinta sai Allah ya karɓi ranta. Don haka yanzu idan mutum mahaifin shi ya rasu, shi kuma ya kwanta bacci, to sai zan duk su biyu Allah ya karɓi ransu. Shi wancan da haka sai mutum ya waye gari ya ce na yi mafalkin mace cewa ne har mun yi magana da shi, na yi mafalkin kaza. A kitabun ruh, Ibn al-Qayyim yayi ta irin waɗannan abubuwan da yawa, duk da ana cewa kitabun ruh littafi ne da Ibn al-Qayyim ya rubuta a farko farkon rayuwar shi, kila kafin haɗu da Ibn Taymiyyah. Akwai wasu abubuwa da yawa sai abu ɗan kaɗan. Don haka matsalar ruhi ita ce matsalar mutum ya kwanta bacci yayi mafalki, mutum ya kwanta bacci yayi mafalki, yana nan ƙwace ya mafalkin Makka, ya yi mafalkin Lagos, ya yi mafalkin ina da ina da ina, kuma ya falka babu inda ya tafi, jiki ne yana nan, kuma ya gano wasu abubuwa da a can. Mutum ya kwanta ce ga yanan kamar matacce, ruhi ne ya tafi ya ta yawo a wasu wurare daban-daban, kuma ya koma falkar da shi, ya koma mai san mai rai. Lalle wannan aya ce ga masu tunani, in sun yi tunani za su fahimci cewa Allah mai iya tadda mamata ne bayan sun mutu. Amittakhadhu min dunihi.
Amin.
Yana irin wannan wasan sai ya ce gaskiya shehin na ya kamata ya bani kwangilar ɗinka wannan rigar, tela ne. Ya ce aljihu 70,000, kaga ai zan kwashi kaya. To irin wannan ne wasu yi tsammanin haka. Sina Allah tabaraka ta'ala ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a, shi sun riki wasu masu ceto ne kuma ba? Allah ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce Allah shi ke da ceto dukkanin shi. Don shi ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, babu mai ceto inda Allah sai da izinin Allah. Sannan na biyu, shi wanda za a ceta, wala yashfa'una illa liman irtaba. Don haka tun kenan babu mai wani lamari ga matsalar ceto in ba Allah ba. Allah shi da ta cewa game da ceto. Wasu a nan suna cewa Ibn Taymiyyah yana cewa ba a ceto ranar lahira, yana cewa annabi baya ceto, yana cewa duk ba gaskiya ba ne. Kamar matsalar zuwa ziyarar kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam da zuwa ziyarar kabarin zuwa yau.
Za a ba su ceto, amma waƙa ba su ceto? Allah ka ba da ceto. Don haka ba wani zaka roƙo ya cece ka ba. Don me? Don shi ma cewa za a yi wala yashfa'una illa liman irtada, cewa za a yi an baka izini ka ceci wani da wani da wani da Allah ka ceto. Kaga ba shi zai cewa Allah ka bani ceto, sai aka ce nemi ceto, shi sujuda zai yi ga Allah yayi ta. Bayan an je inda ulul azmi minar rusuli sun ba da uzuri, sai a je wajen shi sai ya duka yayi sujuda. In an je wajen shi ba cewa zai yi to ku zo in ce muku ceto, Allah ina neman ceto ba, kowa aljanna kafin kai. Don haka sai yayi ma al'umma ta ceto, sai a saka su aljanna. Akwai wani ceto da zai koma yi wanda yake bance na uku, na mutane masu imani da aka saka cikin wuta har an yanke musu wuta, sannan ya cece su su dawo a cece su a mai da su aljanna. Don haka Annabi sallallahu alaihi yana ceto zuwa ayi ziyara. Kana nan Sokoto sai ka ce zaka je Bauchi ziyarar wani kabari, ga kabaruka nan Sokoto ko ina, ga makabartu nan Sokoto ko ina. To in za a je ziyara, to makabartu ake zuwa ziyara na garin ku wanda ba a nika gari a tafi. Don Annabi ya ce la tushaddu rihalu illa ila Baitul Maqdis. Ko akwai kabarin da kake so ka je ziyara, sai ka je ka fara ziyarar masallacin, an shar'anta a je ziyara ta. In ka gama, yanzu kana Baitul Maqdis, daga nan sai ka je ziyara wannan kabarin. Don shi shari'a tana da hikima ga abubuwa da yawa. Ina ɗaya kaka iya alwala zuwa can bata kare ba. Yanzu ba za ka iya tashi da Sokoto zuwa masallacin Quba alwalarka bata kare ba, musamman irin wancan lokaci da ake zuwa da raƙumi da ake tafiya a ƙasa. Don haka sai Annabi ya ƙayyade wanda ya yi alwala daga gida ne, bi ma'ana wanda a kusa, wanda ba sai ya niƙo gari daga nesa ya zo ba. Don haka yau ana ceto, amma qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce ceto duk na Allah ne. Don haka Allah aka roƙo ka samu cikin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk ka tashi neman roƙon ceto, dama addu'a ba a roƙon wani annabi ko wani mala'iki ko wani mutumin kirki, addu'a ce za ka yi, roƙo ne za ka yi.
لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ci gaba da faɗin halin kafirai, ya ce wa idza dhukira Allah. Amma kamar yadda kuka sani, al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ana iya saukar da aya game da shirka babba, amma sai wani abu na yau yayi kama da ita, sai a tsorata mutane a ce to ku ji tsoron kada ku shiga cikin wannan aya. Malamai game da wannan aya suna cewa waɗanda takura wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan an ka ambaci wasu koma bayan Allah, idza hum yastabshirun, sai su dinga bushara, suna jin daɗi, suna nuna fara'a da jin daɗi. Da kakka yadda cikin waɗanda bokon ka halas ne, kuma kayi mai zurhi in zaka yi.
فيه يختلفون.
Allah ce qulillahumma fatiras samawati wal ardi, kace ya Allah wanda ya kage halittar sammai da ƙasai, alimul ghaibi wash shahada maciya. Haka nan ya inganta cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, allimni ma aqulu idza asbahtu wa idza amsaytu. Sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koya min wata saɓani a ciki. Zaka wanda suka yi saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa Allah kaɗai aka bauta ma, ba shi kaɗai aka bauta ma ba, to Allah zai hukunci tsakanin da su. Sannan jiya mun karanta husumomi ma da ake a nan duniya, Allah zai yi wani hukunci sabo akan waɗannan husumomi. Kafin Allah ya ba mu labarin wancan, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan wala in wudittu. Bai musulunta ba, Allah ya ce duk abin da a bayan ƙasa in an ka bashi shi ya haɗa da nashi da wani iri ne, sai ya yi fatan ya fanshi kai ne daga azabar ranar alkiyama. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sai izgilin da suka ya koma ciki, sai su yi da na sani radda da na sani ba ta amfani, su yi da na sani lokacin da da na sani ba ta amfani. Allah ya tsare mu da yin da na sani a ranar alkiyama. Allah ya sa mu ga ayyukanmu na ƙwarai su rinjaye mu ni'matan minna. Sannan in muka juya mai da wata ni'ima da gare mu, wannan mugun abun ya tafi, wannan rashin lafiya ya tafi, wannan damuwar da yake ciki ya tafi, qala inna ma utituhu ala ilmin, ci ai dubara ta ce, ƙoƙari na ne, digiri banza, masters banza. Ka nuna ai sanin bida ne, duk yadda inda aka shiga, ka bi alajuwa ne, ka bi alajuwa ne, ka bi motawa ne, duk ba shi ke kawo arziki ba. Akwai wani na nan duk ya bi su, kuma ya ganka yana kilmama kashi, amma Allah bai bashi ba. Da yawa suna nan da yawa.
Wani kuma Allah ya bashi dukiyar da yawa, ko suna haya je ka kawai ya duka kwasa. Shi kuma yana can bai taɓa karanta economics ba. In ka tsare shi kace ya rubuta ba kalmar economics, wallahi bai iya rubuta. Amma ga tuli, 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 ga sunan nan nan da yawa, da yawa, da yawa. Wani bai ba su iyaka abin da gare ba. Don haka magana inna ma utitu, ji wannan yanzu abin da suke faɗi cewa babu wani talauci ba ce man-made ne. Amma in ba kai kan mai da kanka talaka ba, ba ka mai suwa. Kaga inna ma utitu ala ilmin kenan, akan ilimi, akan sani, akan kaza, kuma ba haka ba ne. Allah shi ke ake ka ba zaka ji ka tashi kai ba yayi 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 yayi. To ana gode ma Allah in Allah ya baka dukiya, ya kai wanda Allah ya ba dukiya, ya kai wanda Allah ya ba muƙami, ya kai wanda Allah ya ba roba roba, wanda dai ba a bace roba roba ba sai yau ko ta yau zaɓo ba. Wanda ka daɗe kana son roba roba, Allah ya baka, ya ba ni ɗanyen abinci, ka ba su dafaffen abinci, ka ba su kuɗi su sai abinci. In ka yi haka shi aka gode, ba ga baki ɗaya zaka alhamdulillah Allah ya ba mu ba, wannan ta baki ba ta yi. Dole sai an haɗa da wannan ta aiki. Ka sani bal hiya fitna, wannan fitina ce, jarabawa ce, walakinna aktharahum la ya'lamun. Ya musu amfani ba ranar lahira, ba zai musu amfani ba. Zaka kai ma kakka fada cikin irin wannan. Don haka da su da suka yi haka, ga abin da ya same su nan, fa asabahum.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين
Yayi halas, dukiya ta babu haram ciki ko guda, halas ke yan nema ya samu, sai ya mutu ya batta biliyan guda, ladarta ko guda da ita yana da rai da ladarta za ta iske shi. Shine sai Allah ya ce fama aghna anhum ma kanu yaksibu.
أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في
Fara tafsiri 1 ga watan Ramadan zuwa yau, duk abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada ta yi. Kurakurai da muka yi Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Allah ya ba mu ikon aikata abubuwan da muka jiya, Allah ya ba mu ikon nisanta abubuwan da muka jiya waɗanda aka umuce mu da mu nisanci a kansu. Karatu bai tsayawa a Ramadan ɗai a wannan wuri. Hukunce fita idi abubuwa ne masu muhimmanci, duk da duk shekara ana yi, amma yana da kyau ka saurara ka ji, musamman wanda ke da niyyar shiga itikafi ko wanda ya riga ya shigo itikafi, da kuma hukunce-hukuncin zakatul fitr ya ake yin ta, da kuma hukunce-hukuncin ta idi. Abu ne ɗabi'i ya kasance mutane na tambaye su.
A wannan rana akwai Abba Kati Global 5,000, Manir Ubali Ringim 50,000, sai Maryam 10,000, wani bawan Allah 5,000, Fatima Suru, Fauziya Usman 5,000, Awwal Abdallah 20,000, wani bawan Allah 10,000, Zainab Abdulaziz Yari 400,000, Baffa 5,000. Na'am, to wannan su ne abubuwan da
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai wannan siffar bata inganta cikin azumi ba, amma ta inganta cikin nau'ukan sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai. A shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inganta cikin fassarorin da aka yi na siffofin sallah da aka yi. Akwai wadda za su fa'idantu da wa'annan kuɗaɗen. Muna roƙon duk waɗanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu buƙata. Su kuma waɗanda za a ba kuɗin nan, Allah ya amfanar da su da su, kuma Allah ya sa su wata shekara.
Mu je mu ba su haƙuri.
Kamar kuna tsammanin maye ne kila ya kama shi ko wani abu. Ban ba ku shawara in bai da gaskiya ku je ku ba su haƙuri akan bai da gaskiya. Amma ban ba da shawara don gudun ya taso, don gudun an kama shi an ba su haƙuri shi zai warkewa, wani nau'in shirka yana shiga. Qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal Qur'an, cewa qul huwallahu tana yin daidai da thuluthin Qur'ani. Malamai sun fassara daban-daban. Na farko cewa thuluthin Qur'ani tauhidi ne, ita kuma qul huwallahu ahad tauhidi ce. Wasu malamai sun karanta falalar surat saboda Qur'ani sashen shi yana fi shine 1 bisa 3 na Qur'ani, don haka qul huwallahu ahad take thuluthul Qur'ani, wallahu ta'ala.
Wanda ce malam, wanda yake sana'ar shinkafa da rani da damana, amma idan zakatul fitr ta zo sai yayi da gero, ya ce mallam zakar shi ta yi?
Eh, kafin shi wanda ya in kana da abincin yau shine nisabinta, in kana da abincin yau. Amma mun ce in kana da abincin yau, in yanzu misali wanda adda iyalai ga yawa yana da abincin yau, to abin da ya saura ana diba mai kila ya fi suwa da gero, don gero ɗai yaka iya fisuwa da shi ya zama cewa mutum ya fidda gero ne wanda bai da shinkafa ko bai da halin shinkafa ko ba a son ta faɗi gare, sai a ce ya fi suwa. Alal aƙalla miskinai sun ƙara yawan abinci, su kuma masu bara Su ji tsoron Allah. Annabi ya ce a ba da zakatun duniya har shekara ta kewayo, babu ranar da aka sadaka duk duniya kamar da ake ba da zakatul fitr. Ita sadaka babu radda aka yanta duk duniya kamar sallah karama. Don haka duk mai tunanin cewa talau ga abinci da yawa ka tara ka aje, kuma ka je wajen bara da sabuwar riga fa kake ganin su ran sallah suna shiga suna tsallaka mutane suna a ba su sadaka. Abin yayi muni da yawa, yana cikin mafi munin abin da ake bara kuje. Akwai wasu abubuwa da aka saba da su sai aka yi tsammanin dole ne. Ba dole ba ne sai raka'a ta kai 11. Ana iya a masallaci a raka'a bakwai ko a raka'a shidda ko a raka'a ko raka'a nawa ana iya yi. Babu ƙayyadewa abin da a dole dole sai an yi. Kai Allah, muna tawassuli da wannan yadda da muka yi, kai ka gafarta zunubai. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka ɗaukaki darajojinmu. Allah ka sa mu cika da imani ya rabbal alamin. Allah ka sa kaburran mu su kasance duk inda suke a duniya cikin tsanani, Allah ka taimake su. Allah ka zama da jihar Sokoto lafiya. Allah ya sa wata shekara mu gode maka yadda muke gode maka ya Allah. Muna gode maka da faduwar abinci da abinci yayi. Allah, muna gode maka yadda akwai.